Ita musulma ce ko Kirista, ita ce za a ɗauko dutse mai zafi a dinga mannawa tafin ƙafar ɗan shekara 2, yana kuka, yana ihu a gaban baban shi, a gaban kawunan shi, a gaban 'yan uwan shi, a yi ta masa wannan azaba.
This is terrible. Maganan gaskiya, in dai wannan abin da ake faɗa ɗin nan ya faru, wallahi wallahi muna cikin tashin hankali.
Haka yaron nan ɗan shekara 2 yayi ta ihu, yayi ta ihu, yayi ta shaƙewa har ya mutu. Kuma a gaban baban shi, a gaban kawunan shi, a gaban duka yan uwan da aka kama aka yi masa wannan azaba. Ɗan shekara 2. Ɗan shekara 2. Akwai sauran 'ya'yan shi guda biyu, Kabiru da Huzaifa, da aka kashe su ma haka dutsen za a saka a wuta, in yayi zafi a zo a manna musu a jikin ƙafafu. Haka suka yi ta yi, suka yi ta yi, su da yake manya ne ba su mutum ba. Daga ƙarshe bayan an gama azabtar da su kuma aka kashe su. Nasiru, a satin da labarin nan ya fito, shugaban ƙasa ya je makociyar jihar, suka yi kiɗa, suka yi waƙa, aka sa masa fasta cewa babu ƙorafi.
But amma at the same time, ta ya za a ce a cikin gari ko kuma har za a je a yi post, a je a sassaka wannan posters ɗin inda ake cewa ba ƙorafi, kuma mutane a ce gwamnati ba ta sani?
Chief Imam ne fa na Maru. Ka ji wani malami da ya huɗu ba a kai? Ka ji wani malami da ya huɗu ba Juma'a ya ce an kashe limamin Maru, ga abin da aka yi wa iyalin shi, ga irin wulakancin da aka mai, aka kashe mutum sama da shekara 70, ya gaba ɗaya ya tafiyar da rayuwar shi wajen koyar da addinin shi da jan al'ummarsa sallah, aka kama shi ba laifin tsaye ba na zaune, aka yi masa wannan wulakanci, ba shi da lafiya, aka ci gaba da riƙe shi tunda dama shekarun sun ja. Suka biya miliyan 11. Ɗan shi ɗan shekara 2 ana manna masa dutse da zafi, yana ihu, yana kuka. Ɗan kaɗan shekara 2 ana masa wannan azabar, kana tsaye.
A gabanka, a gabanka, ya za ka ji a zuciyarka? La haula wala quwwata illa billah.
Waye ce Najeriya za ta samu ci gaba ana yi wa ɗan adam irin wannan wulakancin, irin wannan kisan gilla, ana yi wa ɗan adam, ana zub da jinin wanda bai jo bai gani ba, yaro ɗan shekara 2? Wai mu ce za mu samu ci gaban tattalin arziki? Mu ce wai za mu samu zaman lafiya? Mu ce wai za mu samu yaɗuwa, za mu samu kaza, za mu samu damuna mai albarka? Maganar banza ce. Ko ƙasar mahaukata, ko ƙasar da ba gwamnati, ɗan shekara 2, wani irin rashin imani ne wannan?
Kuma sai ka rasa su menene manufarsu. Manufar ka kama mutum, ka ce a biya kuɗin fansa, to ana shirin biyan kuɗin fansar, azabar ta menene?